Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya tare da fatan ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Da farko dai ga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su, a inda za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da sallar Idi a Daura, a inda ya amshi gaisuwar sallah daga 'yan yi wa ƙasa hidima. Har wa yau za ku ji cewa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya buƙaci shugabanni su ƙara jin tsoron Allah. Sannan za ku ji cewa Ohanaeze Ndigbo ta ce sai an yi wa Nnamdi Kanu da Sunday Igboho adalci kafin a iya magance matsalolin tsaro a ƙasar nan. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa wasu mutane biyu sun yi yunƙurin hallaka shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, wato Assimi Goita, a filin sallar Idi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, muna ɗauke ne muku da labaran hada-hadar 'yan wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talata ya gabatar da sallar Idi tare da Sarkin Daura mai martaba Faruk Umar Faruk da fadawan shi a masallacin Idi na Ƙofar Arewa, inda Imam Alhaji Safiyanu Yusuf ya jagoranci sallar. Shugaba Buhari, wanda ya sha kwalliya da shuɗiyar shaddar shi, ya isa harabar masallacin a cikin wata mota ƙirar limousine da misalin ƙarfe 10 na safiya, a inda daga isar shi aka tada sallah. Shugaban ƙasar daga bisani ya tarbi matasa da ke yi wa ƙasa hidima a garin Daura, inda ya mutukar bayyana farin cikinsa a gare su, yana mai cewa haɗuwarsu waje ɗaya zai taimaka musu wajen fahimtar juna. Matasan dai sun ziyarci gidan shugaban ƙasar ne domin gabatar masa da gaisuwar sallah. A cikin wata sanarwa da babban mai magana da yawun shi, wato Malam Garba Shehu, ya fitar, shugaba Buhari ya ce a koda yaushe yana gode wa tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon mai ritaya da ya ƙirƙiri wannan atisaye da yake sanadin haɗa al'umma guri ɗaya. Shugaba Buhari, wanda ya baiwa matasan shanu biyu daga gonar shi da buhunan shinkafa 20 da kuma kyautar kuɗi naira miliyan 1, ya buƙaci 'yan Najeriya da su tsaya tsayin daka, kana su mai da hankali wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban kwamitin koli na harkokin addinin Islama a Najeriya, Alhaji Sultan Sa'ad Abubakar, ya shawarci shugabanni a ƙasar nan da su ji tsoron Allah. A cikin saƙon shi na sallar Idin bana, Sultan Abubakar ya ce ya kamata a ce an nutsu an magance matsalolin da ƙasar nan ke ciki. Mai alfarma sarkin musulmin ya buƙaci manoma da su ƙara ƙoƙari wajen samar da abincin da zai wadaci ƙasar nan, yana mai ƙarawa da yin kira ga jami'an tsaro da su dage wajen kare su. A wani labarin makamancin wannan kuwa, mai gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ja hankalin 'yan ƙasa da su riƙe juna su zamto ɗaya, yana mai cewa yanzu lokaci ne da ya kamata kowa ya tsabtace zuciyarsa domin samun lada da kuma ci gaban al'umma. Su ma gwamnan jihar Osun Adegboyega Oyetola da mai magana da yawun majalisar dattijai, wato Ajibola Basiru, a ranar Talata sun buƙaci mabiya addinin Islama da su yi bikin sallar ba tare da sun wuce gona da iri ba. Mutane biyun sun yi jawaban nasu mabambanta ne jim kaɗan bayan gabatar da nasu sallar Idin a babban masallacin Idi na birnin Oshogbo na jihar Osun. Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta shaida wa gwamnatin tarayya cewa tsare Nnamdi Kanu da Sunday Igboho da ke fafutukar samar da ƙasashen 'yan ƙabilar Ibo zalla da na Yarbawa babu abin da zai haifar idan dai har babu adalci a ciki. Ƙungiyar ta ce ta yi mamakin irin yadda jami'an tsaro suka mai da hankali wajen kamo Kanu da Igboho, amma kuma suka kasa wucewa da zamanin 'yan Boko Haram da kuma ɓarayin shanu da ɓata garin mutane da suka addabi arewa maso yammacin ƙasar nan.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar, wato Alex Ogbonnia, ya fitar a ranar Talata, ta ce matuƙar gwamnatin tarayya bata kau da batun rashin adalci ba, to kuwa za a iya ƙara samun ire-iren Kanu da Igboho. A cewar Ohanaeze, Kanu da Igboho da ma mabiyansu kewa kallon jigogi sun fara fafutukarsu ne a dalilin rashin adalci a tsakanin al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta ceto mutane 100 da 'yan bindiga suka sace a yankin Ɗan Sadau da ke cikin mulkin ƙaramar hukumar Maru. 'Yan sandan sun ce mutanen sun shafe fiye da kwanaki 40 hannun 'yan bindigar kafin ceto su a ranar Litinin ta hanyar sa bakin tubabbu da gwamnatin jihar ta yi sulhu da su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato SP Muhammad Shehu, ya shaida cewa 'yan bindigar sun sace mutanen ne a ƙauyen Manawa ranar 8 ga watan Yunin da ta gabata, suka yi garkuwa da su a wani daji na Kabaru fiye da kwanaki 40. Wannan ceto na ɗaya daga cikin ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar na ganin an kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Tun lokacin da abin ya faru dai, rundunar ta tashi tsaye ta haɗin gwiwar ma'aikatar tsaro da sauran masu ruwa da tsaki na al'umma da suke taimaka musu wajen samar da zaman lafiya. SP Shehu har wa yau ya ƙara da cewa duk da dai mutan 100 aka sace, a yanzu 80 ne waɗanda aka ceto ke hannun jami'an tsaron. An bayyana cikakkun bayanai game da yadda jami'an tsaro suka kama ɗan awaren Yarbawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Igboho, ga duniya baki ɗaya. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, wato 20 ga watan Julin shekara ta 2021, lauyan Igboho, Mr. Yomi Aliyu San, ya bayyana cewa wanda yake karewa na ƙoƙarin hawa jirgin zuwa ƙasar Jamus tare da matarsa Bajamushiya lokacin da jami'an 'yan sanda na Interpol suka bi suka tare da kwamushe shi. Aliyu ya ce an danke shi ne a Jamhuriyar Benin, ƙasar Afirka mai maƙwabtaka da Najeriya. Lauyan ya yi nuni da cewa kamun na Igboho a matsayin abin takaici da rashin adalci, a inda ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin Jamus tare da ƙasashen duniya su tashi tsaye kan wannan lamari. Ya yi iƙirarin cewa bisa yarjejeniyar dawo da mutum ta shekara ta 1984 tsakanin Najeriya, Togo, Benin da Ghana, an cire mutane irin su Igboho a ciki. Hukumomin ƙasashen Afirka ta Yamma suna ci gaba da tsare Igboho, ana kuma sa ran shigowa da shi Najeriya nan ba da jimawa ba. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya yi watsi da kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC a jihar wanda aka baiwa alhakin juya akalar jam'iyyar a jihar. Shugabannin jam'iyyar na ƙasa ne suka kafa kwamitin riƙon ƙwaryan. Gwamna Mai Mala Buni, shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar na ƙasa, ya rushe zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyyar na jihar kafin sauya shekar gwamna Bello Matawalle. Kafin wannan ci gaban da aka samu kuwa, Yari ne shugaban jam'iyyar a jihar Zamfara. Bayan rikicin da sauya shekar Matawalle ke tafe da shi, Buni ya kafa kwamitin riƙon ƙwarya na mutane uku, amma Yari, wanda ya caccaki Buni, ya ce bai aminta da kwamitin ba. A wata tattaunawa da ya yi da tashar BBC, ya ce rushe shugabancin jam'iyyar a jihar Zamfara bai dace ba. Tsohon gwamnan ya ce Mai Mala Buni ba shi da ikon rushe shugabancin jam'iyyar da ke ƙarƙashin ikonsa, inda ya ce hakan zai iya janyo wani rikici a jam'iyyar. Sannan ya ƙara da cewa shugabannin riƙon ƙwarya na jam'iyyar da aka naɗa yanzu ba asalin 'ya'yan jam'iyya ba ne. Ɗaya daga cikin hakkin kwamitin riƙon ƙwarya shine samar da yanayi da dukkan mambobin jam'iyya za su sabunta rajistar su. Amma Yari ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a, inda ya ce an naɗa kwamitin riƙon ƙwaryar ne yayin da aka yi karan tsaye ga kundin tsarin mulki na jam'iyyar ta APC. To sai kuma labarin ƙetare, wasu mutane biyu sun yi yunƙurin hallaka shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, Kanar Assimi Goita, ta hanyar amfani da wuƙa a daidai lokacin da ake gudanar da sallar Idi a wani masallaci da ke birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar ta Mali. Bayanai dai sun ce maharan su biyu ne, yayin da ɗaya da ke ɗauke da wuƙa ya yi yunƙurin afkawa shugaba Goita, to sai dai jami'an tsaron da ke kare shugaban suka murƙushe shi, yayin da wasu Bayanai ke cewa an ga jini a inda lamarin ya faru, duk da cewa ba a san ko na waye ba ne. Daga bisani fadar shugaban ƙasar ta ce shugaba Goita yana cikin ƙoshin lafiya biyo bayan wannan yunkuri da aka kitsa da niyyar hallaka shi. Ministan kula da harkokin addinai na ƙasar ta Mali, wato Mamadu Kone, wanda ke cikin masallacin lokacin da wannan hari ya auku, ya ce tuni aka kama wanda ya yi yunkurin kashe shugaban, kuma an ƙaddamar da bincike don gano waɗanda ke da hannu a wannan lamari. Shi dai Kanar Assimi Goita ya jagoranci sojoji don ƙwace ragamar mulkin ƙasar Mali ne daga hannun Ibrahim Boubacar Keita a watan Agustan shekarar bara, kafin daga bisani ya sake ƙwace mulki karo na biyu daga hannun shugaban riƙon Bah Ndaw. To sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar Paris Saint-Germain na son ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester United Paul Pogba, a inda kuma ƙungiyar da ke buga gasar Ligue 1 ke barazanar zata sayar da wasu 'yan wasa domin samun fam miliyan 50 da ta yi imani za ta biya kan ɗan wasan. Har yanzu PSG dai bata tuntuɓi United game da yiwuwar ɗaukar Pogba mai shekaru 28 ba, a cewar kafar watsa labarai ta Manchester Evening News. Jaridar AS in Spanish ta rawaito cewa ɗan wasan Real Madrid ɗan ƙasar Faransa Rafael Varane mai shekaru 28 yana son shirinsa na tafiya Manchester United ya kammala nan da 'yan kwanaki kaɗan da ke tafe. A gefe ɗaya kuma Barcelona na matuƙar son siyar da wasu 'yan wasa domin ta samu kuɗin biyan kwangilar da ta ƙulla da ɗan wasan Argentina Lionel Messi mai shekaru 34 kafin a soma kaka mai zuwa, kamar yadda jaridar Guardian ta rawaito. Wakilin ɗan wasan ƙungiyar Juventus ɗan asalin ƙasar Italiya Nicolo Fagioli mai shekaru 20, wanda ake tunanin musayarsa da ɗan wasan Sassuolo mai shekaru 23 ɗan ƙasar Italiya Manuel Locatelli, ya tabbatar da cewa Arsenal ta miƙa fam miliyan 34 don sayan Locatelli. Arsenal kuwa a gefe ɗaya na da niyyar baiwa Leicester City wasu 'yan wasa, ciki har da ɗan wasan Ingila mai shekaru 21 Reiss Nelson, a matsayin wani ɓangare na ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Ingila James Maddison mai shekaru 24, a cewar jaridar Daily Mail. To da labarin hada-hadar 'yan wasa kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka at Unity TV, tare da fatan za mu ci gaba da shagulgulan bikin sallah lafiya. Ku ci gaba da jin daɗinku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.